To, barka da warhaka, yau za ku sha labari, shi yasa nake cewa ku yawaita addu'a. Kamar yadda kuke gani, wannan matan ga ta nan, kun ganta tana da ciki. A cikinta gashi nan kuna ganin shatawar hannu, kamar yadda ta bada labari, za ku ji daga bakinta cewa ta yi tana cikin bacci sai ta yi mafarki wata mata ta fito za ta ɗauki bebin da ke cikinta. Kun san yadda mafarki yake, ko da a zahiri ne a zo za a ɗauki bebi da ke cikinki, ai sai yadda ƙarfinki ya ƙare. To kuma a mafarkin Allah ya bata sa'a, lokacin da za a ɗauki bebinta sai ta kai wa wannan matan mari, ta gaura wannan matan da mari. To tana marin matan kawai sai ta tashi a baccin, tana tashiwa daga baccin sai ta ji zafi kuma a cikinta. Shine fa ana duba cikinta kawai sai aka kalla wannan yatsun da kuke gani. A wannan lokacin yatsun har shatawar har jini yake fitowa, yana fitowa da jini. To shine abin da ya kawo cece kuce, saboda an kai ta asibiti, asibiti sun duba bebinta kuma medically shi wannan yatsun irin har yanzu dai result bai fito a ce ga abin da ya faru ba, amma scanning ya nuna cewa bebinta babu abin da ya samu bebinta. Daman matan bata ɗauki bebin ba, shine ta kai wa matan mari. To shi wannan shatawan ne irin ba a san, wasu suna ganin kamar cewa it's not normal, kamar irin spiritual attack ne. To ku me kuke gani? Kuna ganin kamar spiritual attack ne ko kuma psychologically she's mentally unstable, irin kaman ko irin yane yane dai? To kuma yane dai, ina ganin kaman kun fahimci abin da nake nufi. To ku me kuke tunani? Saboda gashi na a zahirin gaskiya in kuka kalla shatawar hannun ya fi asalin yatsunta tsayi, shi wannan shatawan da ke cikinta. Kuma irin like shatawar yatsun idan kuka kalla yayi tsayi, yayi tsawo, yayi tsawo da yawa. Ya fi tsayin normal hannun mutum zan ce. To kai, wannan abun ku dage da addu'a, abubuwa da yawa na faruwa da wasu suna faɗin cewa hannunta ne, like tunda ita ce ta mara matan, so it's possible yatsunta ne kawai, sabida ba a duniyar da muke ciki ne ta mara matan ba, ta mara matan a duniyar mafarki ne, saboda haka yatsunta a duniyar mafarki ya fi na duniyar da muke ciki girma. To irin kowa dai na faɗan albarkacin bakin shi, amma ku a naku menene, me kuke gani, me za ku ce game da wannan lamarin? Saboda lamarin nan gaskiya ku dinga yin addu'a. Idan baka addu'a ka shiga uku. Idan kana da lafiya baka san baiwar da Allah ya maka ba. Kusan abubuwa da yawa idan zai faru da mutum yana faru ne a mafarki. So da yawa idan ba domin Allah ya sa ta yi kai wa matan hari da ta mari matan ba, wataƙila da matan za ta ɗauki bebinta kuma sai ku gani irin da safe sai ta tashi ta yi ɓari ko kuma wani abu. To shi yasa in za ku kwanta ku dinga yin addu'a, ku dinga yin addu'a. Akwai abubuwa da yawa da ni nake yi idan zan kwanta, insha Allahu zan zo na sanar da ku, wanda insha Allahu za ka dinga yin nasara a mafarkinka. Sabida duk da wasu dai basu cika yin mafarki ba, amma idan kana yawaita yin addu'a kafin ka kwanta, to za ka dinga yin mafarki. Mafarkin da za ka yi kuma zai zamanto kamar like kamar bishara ne ko kuma kamar menene zan ce maka, saboda abubuwa da yawa idan zai faru da ɗan adam yana faruwa ne da mutum a spiritual world. Shine kamar a duniyar mafarki, zaka ga idan an harbe ka a duniyar mafarki zaka tashi. Akwai wani sarkin da na sani ya ci abinci a mafarki ne ya tashi the next day ya mutu, ya mutu da safen ranar. Irin to yawanci idan aka kasa samun ka a duniyar da muke ciki, za a kai maka attack a duniyar mafarki. Shine za ku ji ake cewa shine spiritual world, za a kai maka attack a spiritual world, saboda muna like mu ɗan adam ko kuma like mu we are consist of three categories: body, spirit and soul. To like in aka body ɗinka a duniyar da muke ciki, da gangar jikinmu da kurwarmu da rai kenan ko? To a cikin guda ukun nan sai a yi attacking kafin gangar jikinka a duniyar nan shi ka yi ƙoƙari da shi, ka amfana da shi, ka samu ƙarfin da zaka ka samu baiwan da zaka iya fighting spiritual world zan ce, ko zaka iya fighting a spiritual, zaka iya faɗa da koma waye a spiritual. Ban san ko kuna gane abin da nake faɗa ba. To ko ma menene dai, a dage da addu'a. Like seriously, abubuwa da yawa yana faruwa, kuma idan baka addu'a a zamanin da muke ciki sunanka sorry. Ba za ku ji kaɗan daga bakin wannan baiwar Allah.
Tell us, you say what happened to you again?
I was sleeping in my dream. I saw a woman come to devour me in my sleep. So I stabbed the person just get I see the man. On me, my whole stomach was just so. I start bleeding.
Okay. So, folks, you just heard from her. She's a very young woman, and yeah, she's pregnant. You know, in the pregnancy, this is what happened to her.
So alhalin yanzu tana buƙatar taimako ne saboda kuɗin hannunta ya ƙare a asibiti, kuma ba ta da wani kuɗi a hannunta, kuma akwai tests ɗin da still ana buƙata a yi mata. Wannan yana nuna muku cewa ba wai sai mutum yana da arziki ake attacking ɗin shi ba, saboda to me, ni ma ina tunanin kamar this is spiritual attack, kamar irin hari ne zan ce ko aka kawo mata a mafarki. Da wannan matan ta yi nasara, da ta ci galaba a kanta, da ta rasa bebinta watakila. To duk da wasu suna ganin kamar ko kawai yanayin tunani ne da emotions na masu ciki kaza kaza kaza, amma ni ma ina ganin kamar spiritual attack ne. Kuma wannan ya nuna muku cewa ba wai sai kana da kuɗi, kana da arziki shine za a iya attacking ɗinka a mafarki ko a zahiri a kai maka jifa ba. Ko da baka da komai, lokaci idan baka da komai ɗin ma, watakila rashin komai ɗinka jifa ne yasa baka da koman. Like, shine kawai kowane lokaci ka dage da addu'a, wallahi ka dage da addu'a. Idan kana da arziki a spiritual world, za ka yi arziki a duniyar da muke ciki, sabida that is the fact. To kuma menene, insha Allahu za a zo zan ƙara highlighting ɗinku a gaba, amma me za ku ce? Addu'a dai shine dai kawai kawai dai kowane lokaci ne dai nake cewa mutum ya dage da addu'a, baka san abin da mutane suka sani ba. Mu haɗu a labari na gaba. Na gaya muku ina jin son bada labari ne yau, so Allah ya sa mu dace. Me za ku ce?